Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yasmin Harka. Yau na zo muku da bayani ne akan yadda ake taɓa nonon mace. Ma'ana yadda za ka yi wasa da nononta har ta kawo sha'awa. Saboda shi nono idan ka fara taɓa ma mace shi, nan da nan za ka ga gindinta ya jiƙe. Ma'ana ta kawo sha'awa ko kuma in ce ta fara nuna maka hanyar ga abin da take da buƙata. Shi ya kasance wani jakada ne da yake aika saƙo ga sassan jikin mace. Misali idan ka zo kana taɓa ma mace nono, za ka ga ko da ma ba cinta za ka yi ba. Idan har ka taɓa mata nono, ko da ba za ta gaya maka ba, amma sai ka ga gindinta ya jiƙe, ma'ana ya kawo ruwa. To yau zan ba ku bayani ne akan yadda za ka iya sarrafa nonon, don za ka ga wasu ba su ma iya taɓa nonon ba. Wani zai zo ya kama nonon mace ne, wai shi a dole yana mata wasa, amma yadda ka san yana mata koko, yadda ka san ya samu filin dambe, yadda ka san yana kokawa haka yake kamawa. Ya ta murmusawa a gama ka ga gurin yayi jajawur. To ba haka ake wasa da nonon mace ba. Farko idan ka san kana son ka ci ta ne, ko da baka son ka ci ta amma kana son ka yi wasa da nononta, ga yadda za ka yi. Farko idan ta kwanta, ko da ma bata kwanta ba, ko da a zaune ne, za ka fara ɓalla breziyanta ne a hankali, ba kawai da faɗa ba, a'a, a hankali za ka mata komai cikin nishaɗi da jin daɗi. Saboda ka san idan har ka riga ka tsorata mace, ka zo kana mata abu da zafi da ƙarfi haka ta ɗan ji zafi ko yaya ne, za ka ga ni'imanta ya ɗauke. Saboda shi wannan abu an fi buƙatar shi cikin nishaɗi da kwanciyar hankali ne, ba wai da gaggawa ko kuma da faɗa ko kuma da nuna ƙarfi ba. Yauwa, idan ka zo ka kama nonon, farko za ka fara matsa shi a hankali, a hankali, a hankali. Kana mutsuka mata shi a hankali, a hankali, a hankali. Kana yi. Idan ka zo kan nonon, kan ƙwayan nan na kan nono, za ka zo ka kama ta ne a hankali, ka murza, ka murza, ka murza, ka murza, ka liliya kan a hankali, a hankali, a hankali. Idan kuma ka zo za ka sha, ba wai za ka kama ba ne ka tunkuɗa a baki, a'a. Za ka fara lasar kan nonon ne a hankali, kana lasa. To tana jin daɗi fa, za ka ga tana mimmiƙewa. To ko da haka idan ka bari ka sa hannunka a gindinta, za ka ji gurin ya jiƙe. Ma'ana tana buƙatar ka ci ta. To ba za ka ci ta ba, sai ka sa bakinka ka ci gaba da tsotsa, kana sha, kana mulmula mata ɗayan. Kana sha da bakinka kana lasa, ka ɗan kama kan nonon ka jijjiga shi da harshenka. Ka mulmula mata shi sosai sosai, ka mammatsa mata shi. Ya zamana bakinka ɗaya yana kan nonon, ɗayan hannunka kuma yana ɗayan nonon. Ma'ana kana yi kana murza mata shi. Kana liniya mata shi a hankali, a hankali, a hankali. Nono ya kasance wani guri da ya fi saurin sa mace ta ji sha'awa, ko kuma in ce guri na farko a jikin mace da zai sa gindinta ya jiƙe. Ma'ana ko da a ce mace ba ta da ni'ima, in har za ka taɓa mata nononta, to ko ma dai yaya ne, za ka ga gurin ya jiƙe, ya yi damshi damshi, yanda da ka sa burarka za ka samu biyan buƙata, za ka samu kwanciyar hankali, kai kanka za ka fi samun nishaɗi a lokacin. Saboda ka bi ta hanyoyi, ka bi ta sigogin da mace za ta samu nishaɗi a tattare da kai. Za ka ga mafi yawan mata za ka ji ta ce ni kam har fargaba nake mai gida ya dawo, ba na son ya dawo saboda in ya dawo na san kaza kaza. Ta san baka iya wasa ba ne. Amma ya zamana idan ka dawo za ka bi ta da wasanni, ka taɓa nononta, ka shashafa ta, ka mata abubuwan da ya kamata. To ba za ta taɓa yin shakkar ka dawo ba. Saboda ta san idan ta dawo ma wani ginshiƙi ne na jin daɗi a tattare da kai. Za ka ga wata idan mijinta baya nan gabaki ɗaya ba ta jin daɗin gidan. Ba ma ta ganin hasken gidan har sai ya dawo. Saboda ta san shi ne wani ginshiƙi nata wanda yake haddasa mata farin ciki a cikin gidanta. Saboda ta san idan har suka keɓe za ta samu biyan buƙata 100%. Kuma za ta gamsu, ranar za ta wuni cikin nishaɗi da jin daɗi. Za ka ga wata ma idan mijinta ya tafiya ba ta iya zama a gidanta. Za ka ga ta wuni a gidansu sai da daddare ta zo ta dawo, wata ma ba ta iya kwana ita kaɗai. Duk me yake kawo haka? Saboda mijinta ya iya wasa da ita, ya kuma iya sarrafa ta, kuma tana jin daɗin yadda yake tafiyar da ita. Da Allah maza ku daure ku jajirce, saboda tabbas idan har kuna shafa kan nonuwan matanku, kun iya matsa su, kun iya musu abin da ya kamata, sun fi samun nishaɗi da kwanciyar hankali a tattare da ku.